So a buga a wannan gida ranar Lahadi mai zuwa tsakanin Ramadan da Autan Kudawa 200,000. In za su buga su fito su gaya mana. Autan Kudawa da Ramadan. Ba wani maganar wai muna zumunci, muna da kyakkyawan fahimta. In Autan Kudawa bai bugi Ramadan ba, wa zai buga ya samu kuɗi? Wannan shine kawai mu abin da muka sani a filin dambe, a fito a buga, a fito a buga, saboda mu kai ne namu kuma kai muke so ka nuna mana jarumta.
Autan Kudawa da fito, ana da makara. To a saurara, jama'a, akwai abin da yake faruwa a harkar dambe. Ramadan ya ce dambe neman abinci ne. Tun da an sa naira 200,000 da shi da Autan Kudawa, kuma ni ba ni na sa ba. Wannan bayan Allah su suka sa wannan kuɗin. Saboda haka wannan kuɗin za a bari su tafi, suka ce za su yi. Saboda haka kuma dakta suna ma godiya kuma suna farin ciki. Sun amince kuma za su yi wannan wasa saboda wasa ne. To amma yana so ya ci a baki. Za ku yi wannan wasan? Idan kun amince za ku yi, za a ɗauki wannan naira 200,000 a bani yanzu in nuna wa duniya. Za ku yi wannan wasa saboda kar a yi ƙarya wa 'yan kallo. Ita wasa zumunci ne. Ana dambe kudu da kudu, ana dambe arewa da arewa, don mutunci bai hana dambe. Saboda haka me kuka ce? Kuma ya ce yana so ya fi amincewa ku. Ya ce kai magana. Ya ce kai ne babba, kai magana. In ka amince, ya amince. Ka amince? Sai ku amince. Yadda za a yi ƙarya wa 'yan kallo ba. Ka amince, ka amsa, zai ka ba da ba kan zai tura kuɗin.
Babu damuwa, Allah ya kai mu lafiya.
Ramadan, Allah Ubangiji ya kai mu. To jama'a, yanzu a ba da namba account. A riƙa mai ka ba da namba account ɗinka. Ka bi shi.
Da lokaci ake sallata in ta bi ta wuce sai ran ko ƙarfe. Na gode.
Yayi na ga harewa garin daga. Kai da sheko da gudu ba wanzai ko. Dole na gode zan rena bar girma.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.